A gaskiya dole ne zan yi magana a kan ƙasar Brazil. Ƙasar Brazil suna da 'yan wasa masu ƙwarewa, sannan suna da ƙoƙarin yin ƙwallo ta musamman. To sai dai amma idan za su ci gaba da yin wasa irin na wanda suka fafata na yau, gaskiya za su sha wahala a wasan a gasar cin kofin duniya, inda idan ka kalli wasan yau da aka fafata da ƙasar Japan, wasan ya yi, sai dai kuma gaskiya ba su yi yadda za su iya samun nasara a kai tsaye ba. Yanayin yadda Japan sai da ta fara zura musu ƙwallo sannan suka farke, daga baya kuma Bayern Munich suka ƙara ta biyu ta samun nasarar da suka yi. Babban burin Japan shi ne a je bugon daga kai sai mai tsaron raga, yanayin yadda suka lura da cewar su suna da goalkeeper, ƙasar Brazil ba ta da goalkeeper ta kirki, shi ya sanya suka so a ce wasan ya kai su wannan lokacin. Sai dai kash, Brazil ta samu nasara da ƙyar a dab da za a tashi. Duk da cewar Japan sun yi karan gida ne, to ya kamata a ce Brazil fa ta sha ƙwallayen da sun fi ƙwallo biyu a wannan wasan, saboda ya kamata a ce suna iya ratsa 'yan wasansu. Ka san da cewar sake kaɗan ne ya hana ƙasar Brazil ta yi shi, Japan su zura musu ƙwallon da za su kasa farkewa ko kuma za su samu nasara a kansu.